Assalamu alaikum masu kallon mu, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin shirin namu na kiwon lafiya, tare da ni mai gabatar muku da shi wannan shirin, Firdausu Musa Dan Tsoho. Masu kallon mu, kamar da ka sani, hanta wani muhimmin ɓangare ne a jikinmu wadda kuma yake buƙatan kulawa. Kuma haka zalika a yau dai za mu yi magana ne game da cutar hanta wadda aka fi sani da hepatitis a wannan zamanin, inda a yau muke tare da ƙwararren likita wadda zai mana bayani dalla-dalla, inda a yau muke tare da Dr. Isa Adamu Mavo. Barka dai.
To, barkanmu da sake saduwa.
To, kamar yadda na faɗa, a yau za mu magana game da wato cutar hanta wadda aka fi sani da hepatitis. Da farko dai zan so ka faɗa mana shin menene shi wato wannan cutar hanta wanda aka fi sani da hepatitis?
A karon farko, ita kalma ta hepatitis, wato kalma ce guda, kalmomi da suka hada abubuwa guda biyu. Akwai hepa ɗin, akwai titis. Hepa, medical practice mun ɗauke shi duk abin da ya shafi ita hanta. Na biyu kuma titis shine kumburi. To idan ka haɗa hanta da kumburi zai baka kenan cewa kumburin hanta, wanda muka sani cewa ciwon hanta. To lallai hepatitis condition ne wanda saboda me yasa aka yi bayanin titis ɗin na kumburi? Saboda ita hanta idan ta ɗan samu matsala kaɗan yakan kai ga nau'i na kumburi, ya kai ga kuma ko wani ɓangare ya zama bayan ya kumbura ɗin kuma ya sake yanayin ta sake nauyaya da yawa, wato da za ta kan yi nauyi bayan ta kumbura ɗin. To wannan shi ake kira hepatitis, wato ciwon hanta kamar yadda muka sani. To lallai ciwo ne wadda hukumar lafiya ta duniya, wato World Health Organization, take yaƙi da gangami da kuma sanarwa ga 'yan adam, mutane ko ina a san cewa tana yaƙi da wannan cutar 28 ga watan Agusta da muke ci kowane shekara na Julai ko watan da ta wuce na kowane shekara. Wato kowane lokaci idan aka kai ga wannan rana ta 28, to rana ce na ta yawo da abin da ya shafi ilmantarwa, faɗakarwa da kuma ilmantar da jama'a san cewa ga yadda cutar take, sannan kuma me ya kamata a yi na abin da ya shafi kariya da ga wanda ba su kamu misali, wanda kuma suka Allah jarabce su da wannan al'amura na abin da ya shafi cutar ita ciwon hanta, to me ya kamata a yi na abin da ya shafi wato na magani da sauransu. To lallai cuta ce da kamar da ake ce ciwon hanta, cuta ce da in ta addabi hanta, hanta takan kumbura, takan nauyaya, takan zama kamar wani ɓangare ma kamar dutse haka zai daskare wani ɓangare na ita hanta da sauransu. So in describing this all processes suke faruwa lokacin ita cutar hanta, nan ake kiranta abin da ya faru duka da ita cewa hepatitis.
To masha Allah. Shin wannan cutar hantan ire-iren su guda nawa ne, kuma ko za ka iya mana bayani game da ire-iren?
To lallai ire-iren ita ciwon hanta suna da dama, sun kai huɗu zuwa biyar. Akwai ita nau'i na hepatitis A, wato A, akwai kuma na hepatitis B, akwai hepatitis C, D da kuma E. To amma zan so masu kallon mu da sauraro su san cewa ita hukumar lafiya ta duniya da dai duka abin da ya shafi bangarori na kula da kiwon lafiya an fi mai da hankali akan ita abin da ya shafi hepatitis B, wato ita mai nau'i na ba da muka sani, saboda ita ce wadda ta fi jikkata jiki da kuma illata ita hanta a matsayinta na gaba da takan gudanar da wasu ayyuka da dama a jiki. To amma abin da yake faruwa shine once aka samu ita cutar ciwon hanta ta kai ga ta'addabi ita hanta da sauransu, to akwai challenges da dama. To amma in recording all these challenges, ba wanda ya zamanto kamar ya fi daga hankali wa marar lafiya, ya fi jikata jikinsa da dai nau'uka da dama na matsaloli in ba wannan mai nau'in ba ɗin ba. To shi ne za ka ga da dama wasu kan ma daga cikin nau'ukansu, zan so masu kallon mu da sauran san cewa akan kai gabar da hala kawai sanin matakan kariya, ka rage kaza, ka daina cin kaza, ka yi kaza, ka yawaita shan ruwa misali, ka yi wasu abubuwa, to sai ga kawai daga baya an samu wannan. Sai kuma tsaftace tsaftace, kamar abin da ya shafi Nau'in A ɗin na farko, daga dama kawai abinci da ya kamata a ci da kuma wasu abubuwan da hala ba a tsaftace suke ba, kama daga ruwa, kama daga kayan marmari, kama daga abinci, su kayan miya na ganyayyaki da sauransu.
Mm.
To za ki ga shi yasa hukumar lafiya ta duniya da sauran kafafen abin da ya shafi faɗakarwa na kiwon lafiya da sauransu sun fi mai da hankali da abin da ya shafi ita nau'i ta ba, saboda ta fi jikata jiki da ba da matsaloli daga wanda suke fama da su.
Mm.
Ko mu asibiti mun fi asibiti practice asibiti an fi ganin idan aka samu nau'in ba ɗin, to yanzu ya kai ga za a zauna, za a kira in ma patient ɗin da kuma dangi, relative da sauransu a ga to me ya kamata a yi saboda ga abin da aka tarar da shi, kuma yi abin da ya kamata, in na magani ne a ba da magani, in kuma shawarwari ne a ba da shawara da sauransu. To amma wannan ya fi ɗaukar hankali sosai fiye da sauran nau'uka na ita cutar ciwon hanta.
Haka na nufin cewa shi wato nau'in ba'in ya fi wato cutarwa kenan da kuma illa?
Ya fi cutarwa da kuma illa sosai game da abin da ya shafi, saboda at the end za mu maganan kuma garkuwan jiki gaba ɗaya, za ka ga mutum ya zamto ba nishaɗi tare da shi, jikin bayi da wani karko da kuma elasticity da ya kamata a ce an samu wannan.
Mm.
Sannan da dama sun sha haɗa hepatitis da HIV, wato kaga mutum ya rame, ya zamanto jikinsa bai da wani abin nan ƙarfi da sauransu, da kuma yadda jiki ke zagonyewa ke zuba da sauransu. To har ma za a ga tsangwama ya shigo ciki, hal ana ga cutar ƙanjamau.
Mm.
Duk da ma yanzu na san masu kallon mu sun sani cewa an kwana biyu an jima da hala tsangwaman masu cutar ita ƙanjamau da sauransu, amma yanayin abin da ya shafi elasticity, wato garanti na jiki, riƙe jiki da kuma karkon jiki, to sai ka ga an samu matsaloli da dama irin wadda mutum bai iya riƙe jikinsa da kuma samun dai damar yin ayyuka da sauransu.
Yadda cewa a bayaninka da kai a baya ka ɗan kawo mana wato wasu abubuwa da kan iya jawo wannan cutar, amma a daidai wani lokacin zan so ka mana bayani dalla-dalla game da wasu abubuwa da za su iya kawo wannan cutar ta wato cutar hanta.
To lallai cutar hanta cuta ce da take da hatsarin kamuwa kuma mummunar cuta ce. Na san Bahaushe duk da yake da aka ce mummunar cuta ya san cewa cuta ce da ba ta da sauƙi idan ta samu nasaba da shiga jikin ɗan adam da sauransu. Zan so masu kallon mu da sauraro san cewa abin da ya shafi cutar hanta, abin da ke kawowa suna da yawa. Zan so kuma a sani har yanzu cewa cuta ce da take cikin jerin gwanon cututtuka da muke kiransu sexually transmitted infections, wato cutuka da ake samun nasaba da su abin da ya shafi mu'amala ta saduwa.
Mm. Mm.
To lallai cikin abin da ya shafi kamuwa da abin da ke haddasa kamuwa da ita cutar hanta, akwai ana kamuwa da ita ta ɓangaren abin da ya shafi saduwa. Shi yasa na ce tana cikin abin da ya shafi jerin gwanon cutuka da ake samu ta wannan ɓangare. Dan na biyu sai abin da ya shafi wanda abin da zai kai ga hala ruwa na jiki, kama daga jini ko ruwa cikin tsoka da sauransu. Idan muka duba amfani da sharps object, shi ma abin da ya shafi abubuwa da suke da ɗan kamar rezo, kaifi yawa, kamar reza da wuƙa da abin da ya shafi allura ko wani abu.
Mm, kaifi kenan.
Ki tuna lokacin abin da ya shafi rayuwa a karkara, ko wani abu ya huda ka, abin da ya shafi wani abu da zai huda mutum, a ce sai amfani da allura a ciro shi, ko sai amfani da wuƙa ko rezo a ciro shi. Ana iya ɗaukar rezo a ƙasa, a ɗauko shi a ƙasa ya sha datti da sauransu, sannan an taɓa samun hala abin da ya shafi ko wani amfani da shi abin da ya shafi jini ko wani abu.
Mm.
To amma kai wannan shi yana maganan abin da ya shafi rashin tsaftansa, amma kai tsaye jini ko ruwan jiki ko jini, kama daga abubuwa ma asibiti abin da aka amfani da su na ɗakin tiyata misali, ɗakin abin da ya shafi aiki, ko kuma allurar bayan ka huda wani da allura, kama allura ma wani accidentally a cikin hatsari halaka baka sani ba ka huda hannunka, ko kuma jinin marar lafiya kai tsaye ya taɓa ka. To shi yasa a nan zan so masu sauraro su ga cewa abu ne mai sauƙi ka je asibiti ka ga ma'aikatan kiwon lafiya garin taɓa abin da shafi taɓa marar lafiya da sauransu suna yawan amfani da wato abin nan na kariya na safa na hannu, wato hand gloves.
Mm.
Saboda duk lokacin da jini ko ruwan patient zai iya fitowa ya taɓa ka, to kana cikin kuma hatsarin kamuwa da wannan. To hanyoyi suna nan da dama, amma abin da ya fi nuna kai tsaye mutum zai iya ya san da hanyoyin kamuwa da cutar ciwon hanta shine lallai abin da ya shafi sharing din wasu object haka, kama irin kaifi na wuka da reza da sauransu, sai kuma abin da ya shafi mu'amala da jini kai tsaye. To amma na san wannan ya fi alaka da asibiti ko ɗakin gwaje-gwaje ko ɗakin tiyata, ɗakin haihuwa da sauransu, inda har ma'aikacin kiwon lafiya zai samu alaka kai tsaye da jinin mara lafiya ko wani abu. Sai yadda matasa muke yau sharing ɗin kayan sawa da sauransu. To lallai through absorption, wato fata tana absorbing, tana kamar shinshina, ko daga nan sai a samu cewa fata ta samu alaka da mannewa da ƙwayar cuta.
Mm.
To lallai matasa na sani wannan rayuwa da mu ta yin sa, kaga ɗaki ɗaya matasa uku, huɗu, biyar, kowa ya zo ya cire rigan sai ajiye, wani zai cire ya sa an jima, ko bai wanke nasa ba da ya wanke ya ɗauki wani riga ya fita.
Mm.
Har ma is fashionable, irin ana ganin to me a ciki ba, an tabbatar da abokantaka tana nan, in ɗauki rigan kansa in na cire an jima kai ma ka ɗauka tawa ka sa, ko daga ba mu duka mu uku huɗu mu riƙa share riga guda ɗaya.
Mm.
To an ɗauke shi is a fashionable lifestyle, shi ma irin ba wani abu kuma an zama ɗaya da sauransu. To lalle irin wannan bad practices, because mun kira su bad practice saboda sukan kai ga mutum kusa da kusanci da wani abin da ya shafi wani.
Mm.
To ɗauki banda ma wannan, akwai cututtuka na fata, skin related diseases, su ma suna nan, wadda in ƙurarraje ne ko wani abin da ya shafi fasuwan wani kurji a jikin wani daga ciki da sauransu. So lalle is really a bad style of life a ce an haɗa ɗaki guda ana sharing tufafi da sauransu.
Mm.
To lallai waɗannan su ne kusan abin da shafi takaitacce bayani game da hanyoyin da akan iya samun kamuwa da ita wannan cutar hepatitis, wato ciwon hanta.
Mm. To, wasu alamomi ne ke iya nuna cewa mutum ya kamu da wannan cutar hantan?
To lallai alamomi suna da ɗan yawa su ma, to amma daga ciki za mu ɗan lissafa waɗanda muke ga suna da wato direct alaƙa da kai tsaye da mutum ya kamu da wannan. Akwai na farko fitsari da mutum zai yana canzawa, muna kiransa dark colored urine. Fitsari zai canza yanayin kwalonsa, ya dawo kamar yana yellow yellow haka, ya dawo kuma daga baya akan yana dafewa, sai ya zama kamar bakanta ko baki zai yi, ko kamar an dafa Lipton da kika sani yana baki, ya yi baki, kauda a yellow yake ya koma kuma yana baki. Sai kuma ido, dama galibi ido wannan fari da ke ɓangare na ido shi ma yana canzawa ya koma yellowish.
Mm.
Kaga alamar cewa kai tsaye a idon mutum ya canza daga fari ya koma yana koma yellow ko rini ake cewa da Hausa. To wannan alama ce cewa lallai in bai yi gwajin ciwon hanta ba yana da kyau ya yi. In kuma a'a ya riga ya yi ya tabbatar da haka, to lallai wannan is normal cewa ga masu wanda suka kamu da wannan cuta suna ga wannan alama tare da su.
Mm.
Sai kuma abin da ya shafi sometime kumburin ciki, don ita kanta idan ta kumbura takan haddasa kuma ciki ya kumbura. Amma duka wannan alamomi ne kamar alama ce ta kusan ƙarshe-ƙarshe idan mutum abun ya bayyana gaba ɗaya sosai. Muna kiran wancan canza kalan ido a matsayin jaundice, wato yakan canza kala ya koma daga fari, kuma ya canza daga fari ya koma irin wannan yellowish ko greenish in color ɗin.
Mm.
To wannan lalle alama ce. Sai wannan, sai kuma abin da ya shafi nausea and vomiting, wato ɗan tashin zuciya da kuma son yawan amai-amai da yawa.
Mm.
Har ma a asibiti zan so masu kallon da sauran san cewa muna amfani da wannan, kaga idan mutum ya zamto ya yi ta amai a gadon asibiti, yana kwance akan admission, an ba shi gado ya kwanta ana wasu abubuwa, amma yana yawan yin amai, yana yawan yin amai. To galibi kusan abu biyu zuwa uku, kaga ciwon hanta, duk wanda yake maka jinya kana amai da yawa sai ya tunanin ciwon hanta, kaga alama ce babba.
Mm.
Sannan zai yi tunanin chronic ulcer, especially ma abin da ya shafi duodenal ulcer, wato ulcer da ke addaban mutane a uwar hanji. To wannan alama ce lalle kaga mutum ya zamanto yana amai da yawa, yana jin cikinsa ba wannan. Sai kuma akwai abin da muke kiransa acute abdomen, ciwon ciki.
To ga wasu suna iya fama da wannan ciwon ciki sosai. Kuma ciwon cikin su a wannan acute abdomen yakan sa su dan tashin zuciya da kuma son yin amai.
Mm.
To lallai to sai kuma common malaria da muka sani yau da gobe, zazzaɓin cizon sauro, jiki yana zafi a gida, daga baya ya kai ga har an fara amai, jiki na ɗumi, test ɗin fatan baki ko test ɗin cikin baki na cin abinci ya canza ko yana ɗaci, muna kiransa bitterness of the mouth ko wani abu. To in ba wannan abubuwa ba, to kaga haɗe suke da ciwon hanta a cikin tunaninmu da nazarin cewa me yasa mutumin ne yake ta amai, ana ta wasu abubuwa amma yana ta amai. To in ma da ba wani general test aka yi na gwaje-gwaje ba, to sai ka ga wannan kaɗai tilo ya jawo hankalin masu kula da kai, sun ji a ransu to gara fa in ba a yi kaza ba a yi.
Mm.
To sai ga tunani ya fara canzawa daga wannan zuwa wannan da ake cewa one thing will lead to the other one.
Mm. An fara tunanin cutar ne.
To sai ga an fara tunanin to ko za a iya ce a yi wannan, ko za a iya ce a yi kaza in ba a yi ba.
Mm.
Har da chronic ulcer ne, kar ka sha maki da aka yi gwajin ciwon hanta ba bai da shi misali, to ana iya komawa kuma abin da ya shafi ulcer din, wato abin da ya shafi ulcer na cikin hanji, na ita uwar hanji da sauransu, saboda abu ne is clear cewa yakan sa amai. To sai kuma abin da ya shafi yau da gobe, dan canjin temperature, wato jiki ya dan sanyi ya dawo daga baya ya dan dumi, ya dan dumama haka, kaɗan taɓa ka ji jikin mara lafiya na da dumi sosai. To wannan su ne alamomi da takaitacce a ciki wanda za ka gano cewa lallai mutum ya kamu da ciwon hanta kai tsaye. Kuma in ba a yi gwaji ba, lallai a zurfafa gwaji saboda a san daga nan kuma me ya kamata a yi.
To ka kawo mana wato wasu alamu da akan iya gane cewa mutum na ɗauke da wannan cutar. Shin wasu illoli ne wannan cutar yake da shi ga lafiyar jikin ɗan adam?
To gaskiya illoli suna da yawa, kuma zan so masu kallon mu da sauraro san cewa ita hanta tana ɗaya daga cikin abin da muke kiransu vital organs a cikin jiki, wato gaɓoɓi ne masu daraja, masu muhimmanci a jiki, saboda akwai ayyuka da dama da ita hanta take yi, kuma ɗumaman jiki da canzawa da tace-tacen ayyuka da sauransu kusan hannu riga suke da ƙoda wurin abin da ya shafi tace-tace da kuma wasu abubuwa.
Muhimmanci.
Amma tace-tacen ƙoda kawai sun fi yawa, 70 cikin ɗarinsa yana da alaƙa, suna da alaƙa ne da abin da ya shafi gudanar ruwa a jiki da yanayin yadda har zai kai ga mutum ya ji fitsari ya fitsari ko a samu matsalar rashin fitsari da sauransu. Amma ita hanta gaskiya ta haɗa abubuwa da dama sosai. To rashin samun wannan yakan kai ga abubuwa da dama a jiki. Na ɗaya, ana samun challenges kamar yadda muka ce yanzu, abin da ya shafi in hanta ta kumbura daga ciki, bayan ta kumbura aka ɗan samu daskarewa ko ɗan wani wuri hala ya daskare ya ƙarfi kamar dutse.
Mm.
To lallai daga da dama ana samun matsaloli daga ciki, ga an samu kumburan ta zai iya jawo kumburin ciki gaba ɗaya, kuma takan tsaye da wasu ayyuka wadda daga baya dama ke abin da take wani aiki, misali kamar abin da ya shafi tace abin da jiki zai amfani da shi da kuma zubar da wanda jiki ba zai amfani da shi ba. To kaga kenan in a positive way ya dan tsaya ko an samu tsaiko da abin da shafi gudanar da me ya kamata ya faru. Haka nan abin da ya kamata ya fita waje, imma abin da ya shafi ta bayan gida ne ko ta fitsari ko ta zufa ko ta wani abu, yanzu shi ma an samu cikas. To a nan zan so masu kallon mu da sauraro san cewa daga nan an fara samun kuma sakin layi. Mutane da suke da kiba sosai, hala ba sa motsa jiki kuma suna da wannan matsala, sai ki ga kafa ta fara kumburi, hannaye sun fara kumburi, hatta swelling face za ka ga fuska da zaran ya kwanta ya tashi, to sai ka ga kumatu da fuska ko ina kumbure.
Mm. Ya kumbura.
To dan wani abin da zai kai ga rashin motsa jini kaɗan gare shi, ko kwanciya ko zama da yawa, ya kwanta ya jingina akan kujera, yakan kai ga kaga lokaci guda bai samun, wato ba ta samun ayyukan da take gaba ɗaya da yawa. To wannan kawai sai kaga ya dawo cewa to yanzu an samu daskarewan ruwa da ya kamata ya tafi, misali kamar da na fara bayani, fitsari da ruwa da ya kamata ya biyo ta hanyar fitsari ya fita a matsayin fitsari, ko wani abin da ya kamata ya fito kamar abin da ya shafi zufa zufa a jiki babu shi.
Mm.
To sai a samu dai an samu abin da muke kiransa fluid retention, ya karan kanta ta retain ruwa wanda is unnecessarily. Sannan kuma kafa da hannaye su ma sun dan samu ruwa da ya kamata ya daskare wanda bai kamata ya daskare ba ya waje, amma saboda an samu aikin ta ya tsaya, wannan bai iya yiwuwa.
Mm.
Nan ake samun issues that has to do with Abin da ya shafi wato abubuwa kamar su na'urori, abin da ya shafi chemical a jiki, kamar abin da ya shafi su potassium, su protein, har da su uric acid. Sai ka ga abu ne wanda hala a zufa kawai ya kamata ka da shi, to amma kuma yanzu tun da ayyuka sun tsaya ga ita hanta, to kuma ya kai ga yanzu ba a samu wannan, dole kawai a haƙura. Daga baka ga mutum ya zama har ma wasu tafiya kaga ba sa iya yi saboda ba sa iya motsa jiki, ba sa iya komai. Sannan yanzu ruwa misali, to kaga ɗaya daga ciki kenan fa.
Mm.
To haka na abin da ya shafi tace-tacen jini da sauransu, ita tana taimakawa wurin circulation har yanzu, cire wasu abubuwa a cikin jini. To yanzu ba ta cire ba ko ta kasa cirewa, yanzu jinin ya daskare wani wuri, ko ruwa da ya kamata a ce ya bi cikin jini ya tace da kansa, ya bar jinin ya kai ga abin da ya shafi fitsari za a yi ko zufa, wannan bai yiwu ba.
Mm.
To kaga aka ce jini ya daskare, har wannan muna kiransa clotting disorder, clotting factor disorder, yakan kai ga hala a tarar da daskarewan jini a jiki ko a cikin wasu hanyoyin jini da sauransu, wanda dama ita ya kamata ta taimaka wurin tace-tace da wasu aikace-aikace. To yanzu komai tsayuwanta da ya kai ga ko tsayuwa ko dan ko temporary tsayuwa ko a ce permanent tsayuwa ta yi daga aikin, to ya haifar da wasu abubuwa. Sai kaga daga bayan aka yi mutum asibiti, mutane da suke da, an fi samun wannan 70% wa'anda suke da kiba misali, to sai kaga an tura gwaje-gwaje, duk wani abin da ya fi kamata a yi daga jinin har zuwa fitsari, har ma inda halin a huda kafar ko hannun a fito da wani ruwa a yi gwaji, ana wannan saboda a tabbatar da me ake yi.
Mm.
To gaskiya tsakanin da Allah, illolin da suke take haifarwa ita wato rashin lafiyanta ko rashin aka samu cikasin suna da yawa idan aka shafi idan abin da ya shafi ita hanta ƙwarai da gaske.
Mm.
To wannan kaɗan daga ciki ne. Sai kuma abin da ya shafi kumburin ciki, za a je ga abin da ya shafi ɗaukan hoto na scanning a gaya ta kumbura, sannan wani illa ta jawo kuma ga wasu al'amura na cikin jiki. Banda ita koda akwai abubuwa da dama, akwai hanji, akwai su saifa, akwai su ita koda da sauransu. To ba mamaki kamar da nake cewa ɗazu, one thing will lead to another one, sai ka ga hala kumburin cikin ya kai ga an samu nakasu a wata internal organ a cikin jiki da sauransu.
Mm.
To lallai illolin suna da ɗan ba wani yawa gare su ba, to amma illar da suke haifarwa, afwan, to sukan kai ga suna da yawa a cikin jikin ɗan adam.
Mm.
Sai ka ga daga baya a rasa mata ina za a tare abin da ya kamata a yi, sai an fara gwaje-gwaje, sometime ma ya kai ga sai an ga abin da ya shafi specialist da sauransu.
Shin ana iya magance shi wannan cutar hantan?
To ciwon hanta wato maganinsa ya ta'allaka ne ga abin da ya shafi level ɗinsa da yake.
Mm.
Akwai wani test da ake, wani gwaji da ake na viral loading ɗinta, wato viral load test da ake na abin da ya shafi a gano kai tsaye menene aka, wato ina ne, ina matsaya ko wani level yake abin da ya shafi matakin da ita ta samu matsala misali kai tsaye. To idan mataki ne da ana iya ba da shawarwari a ba da, idan na magani ne a fara ɗora mutum kan magani. To amma a mutum bai iya jin kawai yana da ciwon hanta a asibiti a ce ya faɗa a ɗakin magani sayan magani, ko ya faɗa famasi a bakin hanya kawai zai sayi magani.
Mm.
Dole sai ya samu likita wanda zai jagorance shi wurin gwaje-gwaje da aune-aunen abin da ya shafi ita hanta. To za ki ga wasu sun je ko lokacin abin da ya shafi ita ciwon kanjamau, ciwon zamani da ake magana, yakan kai ga mutum ya je asibiti ana ba da wasu magani a ce shi bai kai ne fara shan magani ba. To wannan ba wani abin da za a ce an ki baka magani ko a'a ba a son ka samu sauƙi ne da sauransu ba.
Mm.
Lalle akan so ne sai idan matakin shan maganin ka ya kai sai a ce ka sha magani. In kuma bai kai ba, kar ki sha mamakin za a yi bayani game da tsaftace abin da za ka ci, za ka sha da sauransu ɗin kawai, daga nan kuma shi kenan. To amma lallai shan magani kawai na da alaƙa ne da sanin ya abin yake, severity na condition shi yakan sa a sha magani.
Mm.
To amma shawarwari, shan ruwa da yawa, wanke kuma abin da za a sha a tabbatar da tsaftatacce ne, abinci da abin sha da komai lallai da sauransu. Sai kuma abin da ya shafi wanda suka manyanta shekara 70 ko sama da haka misali, in akwai hawan jini da ciwon suga, duk irin wannan tattaunawa da kuma ganawa din, sai ki sha mamakin mutum da yake da ciwon hanta yana da hawan jini, yana da kuma hawan jini da kuma ita diabetes wato ciwon suga.
Mm. Mm.
To kin ga kusan guda uku ɗin nan dukansu suna cikin jiki, ba wani ba daɗi zai ji ba, saboda akwai al'amura da daman da sukan tsaya a hanya ba a ƙarisa su wurin abin da ya shafi aikace-aikace a jiki.
Mm.
To.
To lalle abin da zai faru shine za a buƙaci a bashi shawarurruka. Kar ki sha magani a mamakin a bashi maganin ciwon hanta ko ya kai ne fara sha din misali, sannan kuma a bashi maganin hawan jini in yana sha misali, sannan kuma ita ciwon suga hala a bashi magani, ko kuma a ce wasu daga ciki ɗaya daga cikin biyu shawarwari za a ba da, ɗaya kuma a ba da magani. To amma lallai mu sani, masu kallon mu da sauran mu san cewa da gabar da za a sha magani kawai shine gabar da likita zai jagorance ka bayan ya gani cewa ya abun yake, ya illatuwa abun yake tare da kai. Na shawarwari ne baka fara, bai kamata ka fara shan magani ba, ko kuma ka kai gabar da kana iya fara shan magani kai tsaye.
Su wane ne suke da haɗarin kamuwa da wannan cutar hantan?
To waɗanda suke da hatsarin kamuwa da ciwon hanta su ne waɗanda na farko gaskiya rashin waɗanda suke ba su damu da irin rashin zuwa gwaje-gwaje ba. Da dama cutuka da dama akwai waɗanda ba su damu da, in ka ji kana cikin nau'in da baka damu da ka je asibiti a dan bincika a duba ba. Kuma wannan kawai na da nasaba ne da in baka da wannan al'ada tamu ta arewa cewa su lokacin da aka je asibiti ta da na zaune tsaye ake yi. To wani akwai wanda ya ce shi da hawan da ya je a ce masa hawan jininsa ya haura, gara ya haura din, in Allah ya sauko da shi zai sauko da shi daga baya bai ma sani ba. To amma wannan al'ada ce kawai da sanda mutane suke magana a kanta. Amma gaskiya rashin zuwa gwaji, abin da ya sa ya zamanto hatsari shine zan yi bayani. Rashin zuwan ka a gwada ya sa kuma ka jima cikin wani abu wadda sai bayan shekaru 2 ne ko 3 ko fiye da haka ka je akan malaria ko wani abu a ce maka ai kana da kaza kai tsaye. To wannan shi ma matsala ce, kuma duk wanda ya wannan habit din to kaman kullum yana cikin hatsari, ba ma ciwon hanta ba, hatsarin kamuwa da koma menene, saboda bincike ake yi ba.
Cututtuka daban-daban.
To me zai magance wannan? Sai regular check up. Ai dama a ka'ida na kula da lafiyar ka na jikin dan adam, an buƙaci ka je asibiti sau 2 a shekara. Ko baka taɓa jin ciwon kai ba, ka branchin bakin gate ɗin asibiti ka kwankwasa ka shiga ka ce ka zo ne check up kawai, a ɗan cikin a ɗan duba wasu abubuwa, lafiya lau. To amma yau al'adar mu musamman ta Bahaushe mun ta'allaka da sai mun samu rashin lafiya mu je asibiti.
Kwarai da gaske, wannan ɗabi'a ne da yawanci ake yi.
To ake yi. To kin ga in za mu closing wannan gap cewa kai tsaye mu tabbatar da sai idan mu da lafiya mu je asibiti ne muka closing wannan gap din, to kenan a sai kowane bayan wata 5 6 mun je asibiti, inda wani abu a gaya mana, in babu kuma hala mu san cewa ba komai, kuma daga nan kawai mu ci gaba da al'amuran da ya kamata mu yi. To sai waɗanda suke da abin da ya shafi wato cin abinci kamar ita nau'in A da muka ce, sai wanda suke da cin abinci da kuma cin abin da ya shafi ganyayyaki da kayan marmari da ba tare da sai an wanke ba, da kuma rashin tsaftan hannu, irin a ci abinci, an za a ci abinci ko za a ci wani abu a wanke hannu. To shi ma lallai yana cikin musamman ita ɓangaren ita nau'i na A da kuma can na ƙarshe na A ɗin, lallai suna da nasaba da cin abinci ba tare da wanke hannu ba, ko a ci abincin da hala is already polluted, ko a wani abu ko wani abin da shafi kwaro ya riga ya bayan gida aka yi, ko ya fitsari ko wani abu da ya faru da abincin. To lallai rashin tsaftace abinci ko abin sha kama daga kayan marmari da sauransu yakan sa mutane su zamanto suna da in forefront game da kamuwa da irin wannan cuta. Sai kuma ma'aikatan kiwon lafiya da suke asibiti, sannan wato hygiene practices da kuma prevention and control strategies ba a ɗauke su daidai ba. Misali, ka zo kana wani aiki har jini mara lafiya ya taɓa hannunka, kaga kenan kai ne ya kamata a ce tun da physically and otherwise hala kakan ɗauki matakai kaga cewa kana ba da kana gangami, kana cikin yanayin wato ba da gudunmawa ga marar lafiya. To sai ka kare kanka kamar da prevention and control strategy yake, sai ka kare kanka kafin ake ganin cewa kana iya taimakon marar lafiya. So kaga kenan amfani da kayan kariya na abin da shafi prevention and control na cututtuka, kama daga ita safa ta hannu ta hand da sauransu, har ma ya kama na face mask da sauransu, akan iya sa saboda a tabbatar da cewa tsakaninka da mara lafiya da aka kawo akwai in dai distancing ne, in kuma magana da shi ne kai tsaye da wannan da face mask ɗin, yakan kai ga lalle ba wani abin da ya shafi daga mara lafiya ya taba ka ko wani abu kai tsaye ba. To wannan a asibiti kenan. Sai kuma tun da mun ce har yanzu wani nau'i na cikin waɗanda suke cikin abin da ya shafi saduwa, to lalle ya kamata a ce lalle ana samun kariya lokacin abin da ya shafi saduwa da sauransu.
To mun gode sosai sosai, lokaci yayi kuma gaskiya wato shi ne wanda nake so a ci gaba da magana a kai, amma idan muka la'akari da lokaci yayi da zamu rufe wannan shirin don bawa wato sauran shirye-shiryen namu daman zuwa ga wato masu kallon mu. To mun gode Dakta da zuwa wannan shirin.
To barkanmu da sake saduwa.
To masu kallon mu, a duka duka dai ana muka kawo ƙarshen shirin namu na kiwon lafiya. Kamar yadda ka ji, a yau dai mun yi magana game da cutar hanta, inda Dr. Isa Adamu Mavo ya mana bayani dalla-dalla. A madadin ni mai gabatar muku da wannan shirin Firdaus Musa Dan Tsoho da kuma bakona ne wato Dr. Isa Adamu Mavo, mai ɗaukan hoto Idris Ibrahim da kuma mai tacewa Rabiu Nasir, muke cewa masu kallon mu a huta lafiya, sai mun sake haɗuwa da ku a wani shirin namu na gaba.